Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka.
Kaza za a aikata. Ban yi tsammanin ba duniya za ta watsa min ƙasa a idanu. Sai ya fara kuka. A lokacin nan yake cewa duk wa'azin da malamai suke yi ban shi shi ba, amma yau ga wa'azin yana karewa a kaina. A lokacin nan sai yake cewa, "Abba, ka yi haƙuri, ka yafe min laifin da na ɗora maka wanda ba kai ba ya kai ka gidan yari. Ina roƙon Allah, ina roƙonka ka yafe mini don tsoron Allah da yake zuciyarka da soyayya annabin rahama. Ba a taruwa duka a lalace, Abba. Tabbat dole a samu mutanen kirki, a samu na banza a duniya." A lokacin nan sai ya ce, "Yanzu ba ku iya taimaka min?" Sai ce, "Ba ni ne mai taimako ba, Allah ne mai taimako." Sai ce, "Da ni da Allah yanzu aiki sabo," in ji wa? In ji mai suna Alhaji Kalto. Sai yana kuka. A lokacin nan shikenan, a cikin wannan magana ma usar rama, sai sekretar ta yi sone ya buɗe, sai ta ce mai gida ya zo. Ya ce, "Saddak, alhamdulillahi, na ji daɗin haka." A lokacin nan shikenan ta ce, "Ki ce ya shigo mana," saboda shi yana bin doka da oda, idan ya zo bai banka da ƙofa ya shige, tunda ba gidansu ba ne, ma'aikata ce. A lokacin nan shikenan da ya shigo, sai manajan darakta ta su tsaye, ce, "Ranka ya mai gida." Ce, "Ah, barka dai." Suka gaisa. Ya ce, "Abba, ya aiki?" A lokacin nan sai Abba yake cewa, "Alhaji Kalto." Sai Hussein ya juya da ƙarfi ya ce, "Ina shike? Ina shike?" Ya ce, "Gashi nan a tsugunni." Sai ce, "Tashi, Alhaji Kalto." Ya zo ya kama hannuwansa na kafaɗansa, ya zamar da shi akan kujera. Ya ce, "Ya yake tsugunni a haka?" Ya ce, "Kai haƙuri mai gida, ba laifina ba ne, shi ya buƙaci haka. Da bisa kujera yake, amma ya koma ƙasa. Ka tambaye sa dalili." A lokacin da shi kenan Husaini ya zo ya sanya Alhaji Kalta gaba, ya ce, "Babana, me kake so? Me kake da buƙata? Me ka zo yi a nan?" Yana da takardu. Ya ce, "Takardun gidana ni kawo a samu a jingina shi in samu abin yi. Ba ni da komai, abinci ma ya zama mini matsala." Husaini ya ce masa, "Na'am, ni Alhaji Kalto ina mai inda na sani da abin da na aikata a cikin duniya. Dan Allah dan annabi ka yi haƙuri." A lokacin nan Alhaji Kalta sai ya kama tazara wando haka zai zazzalewa. Suka ce, "Subhanallahi, subhanallahi." Ya ce, "Ina so in gwada maka matsala ta. Shekaru da dama ba ni amfani da mace sakamakon illa da azabar da ni makaina wadda take ci na." Ya ce, "Al'aurata ta zuke ta zama kamar haka. Na je a ƙasashen waje, duk wani mai magani na bi shi, amma yau gashi har yanzu ina nan kamar yadda nake." Sai yake cewa, "Ina roƙonka dan Allah dan annabi ka yafe mini wannan al'amari. Wannan al'amari yake bibiya ta, wannan al'amari ne ya kai ni irin haka, wannan al'amari ne yasa nake cikin matsala a rayuwata. Ban san haka za ta kasance ba, wallahi ban sani ba, na rance da Allah ban sani ba, wallahi Husaini ban san haka za ta kasance da ni ba. Dan Allah ka taimaki rayuwata, dan Allah ka taimaki rayuwata." Yana kuka. A lokacin nan Abba da kansa sai da idanunsa suka kawo kwalla saboda irin abin da ya faru ga mai suna Alhaji Kalta. Ya ce, "Na buga, na raya, na duba, ban da mafita sai dai nan." Ya ce, "Na san lokacin da muka fara maƙarƙashiya a kanka, amma ta ƙare ga mai sunawa wanda aka ce masa Mudi. Yanzu haka tana bibiya ta kowane dare, ina ganin mutuwa ga da ta nan ta matso a wurina." A lokacin nan sai yake cewa, "Dan Allah dan annabi ina roƙonka Husaini ka taimaki rayuwata, wallahi ban iya barci, ni dai in tsira da rayuwata." A lokacin nan sai yake ce masa, Abba ya ce, "Na'am Alhaji Kalta, ka daina kuka, ba za mu amshi takardunka ba. Menene kake da buƙata?" Ya ce, "Ni ɗan kaɗan in na samu zai taimaki rayuwata." A lokacin nan sai yake cewa, Me kake so ka yi? Ya ce, me nake so in yi yanzu? Ni dai in gama da duniya lafiya. Babu abin da zan yi. In samu abinci, in samu abin buƙata. Allah ya warware mini wannan ciwo wanda yake tare da ni, in koma ina amfani da iyalina. Wallahi Abba, ina cikin matsala. Wallahi Usaini, ina cikin matsala. A lokacin nan sai yake cewa, na yafe maka tun ba yanzu ba, amma kana gani har yanzu abin ban yafe maka ba ne? Ya ce, na san ka yafe mini, na sani, amma na zo ka ƙara yafe mini. A lokacin nan sai ya ce masa, Alhaji Kalto ya ce masa, na'am. Menene kake so? Ya ce, na faɗa maka abin da nake so ɗan nan. Idan na koma gida na san zan mutu. Ya ce, ba za ka yi komai ba. A lokacin nan sai yake cewa, zan taimake ka. Ya ce, a? Ya ce, zan taimake ka. Kuɗi ne kake da buƙata? Ya ce, eh, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ya saba da riƙe kuɗi bawan Allah, yanzu baya da komi. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, taso. Ya tayar da shi, aka sanya sa wani biro ya zauna, aka kunna masa sanyi, abin da ya sani can baya. Suka zo da Abba suna yin fira. Menene ya kamata mu yi masa? A'a mai gida, abin da ya kamata kai masa. Dama annabin rahama yana cewa, in mutum ya cuce ka kuma ka san ya cuce ka, ka yi ƙoƙari ka saka masa da alkhairi. Gobe ko da ya ga wani zai cutar ka, ba zai bari ba. Kar ka yi kamar shi, dan idan jaki ya harbe ka, ka rama harbi, ka zama jaki. Gargaɗi na annabin rahama. A lokacin nan sai ya ce, ban san misalin kuɗin da ke isassa ba. Sai yake cewa, na farko a loda masa motar abinci, na biyu a basa kuɗaɗe a hannunsa masu dama, waɗanda zai riƙewa ya dinga kashewa. Bawan Allah yana cikin tuba, bawan Allah nan yana cikin tsoro, bawan Allah nan yana cikin tashin hankali, bawan Allah nan yana ganin abin da yake gani. Idan ba a tallafa masa ba, zai iya salwanta, salwantar da ba ta da kyau. A lokacin nan shikenan, Husaini ya je ya ɗauko tsaba kuɗi tsagwaro miliyan 10 cas. Ya zo ya ce, "Baba." Ya ce, "Eh?" Ya ce, "Ga wannan miliyan 10 ne, ka je ka dinga amfani da su. Motar abinci za ta zo a gidanka, za a sauke maka abincin da za ka yi shekara kana ci. Idan kana da buƙata, ka taho a wurina ni Husaini, zan taimake ka. Saboda Allah ya taimake ni, ni kuma zan taimaki al'umma, ba zan cutar da kowa ba. Allah, ina roƙonka ka bani ikon haka har ƙarshen rayuwana."
Ba shegiya ba ce bari, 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 ba shegiya ba ce bari. Wai bari ba shegiya ba ce ba. Bari, to da uwayenta kankana ne. Bari, abu da ya baka tsoro. Ashe, a kwan a tashi kaga sai ya baka tausayi. Hakan ne, duniya da daɗi ba dan mahassada ba, lahira da daɗi ba dan matambaya ba. Ni dai kawai kiɗi nake yi. Ashe, wa'ansu na fasan kiɗin nan. Haka ne, wasu ba sa fasan kiɗin nan. Ashe, kishiyar uwa ba uwa ba ce ba. Allah ne ya so hakan ga, hakan ga. Shi ɗan malam yana ta waƙe, sannan ɗan boka yana karatu. Wai ashe dai aka duniya ta gada mutane. Bari, ni na ce bari, da an ka ce bari, wallahi kaga co bari. Bari, dan ni ba gudu nike ba, ni ban gudu. Ki gudu sa gudu nike ni, ai hakan nike. Su masu gudu gudu suke yi, ai suna gudu. Wa'ansu sun haye tudu ma, ashe wasu ko gangara suke yi. Kai na gani, ina ga rayuwa ta yanzu, hakan ne, wasu ba su san ta duniya ba.